Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokku tokkoya.
Sunanka?
Sunana Sule Labbau.
Daga ina kake?
Dole Moriki. Zurmi Local Government a Zamfara.
Na'am.
Amma yanzu na dawo nan saboda rashin security, na nan Karmajiji.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro. Saboda rashin tsaro na dawo nan Karmajiji.
Ka kwaso iyalanka.
Na kwaso iyalai na, na zo da sunan da in samu sauƙin Rayuwa.
rayuwa. To sai mene ya faru?
To amma Da aka sai jiya da dare.
Na'am.
Wata yarinya da wani sun ka shiga keken napep ɗin wani.
Na'am.
Sai ita yarinya ta sace mai waya.
Na'am.
Da suka zo nan traffic na nan gudu abin na AP filling station, sai bai ga wayar shi ba.
Shi ɗan napep.
Shi ɗan napep ɗin sai ce ina wayata.
Kuma su biyu kaɗai ne a keke napep ɗin.
Eh, sai ce mata, sai ce musu to ku biyu ne ɗauko, ya za a yi na ɗauko ku biyu ba wani sai ku, kuma wayata ta ɓata, ina waya?
Wayata ba za ta yi fuka-fuki
ba. Ba za ta ɓata ba. Ku bani wayata. Ana kira tana ringing a jikinta. Kawai sai ta yi ƙoƙari tunda tana da ɗan sanda.
Oh, da aka kira layin.
Tana ringing a
wayar da ta ɓacen ake nema. Sai ga wayar na ringing a jikin yarinyar.
Eh. Sai kawai sai ta daga wayar ta kira wannan ɗan sandan. Ya hau mai mashin, ya samu mai mashin ya hau, ya zo inda suke.
Na'am.
Da ya zuwan shi sai kira ta ya ce Esther, Esther, come out from there. Ta ba da wuri.
Ma'ana?
Eh, ta ba da wuri daga Kauce daga nan.
Wato Esther kauce daga gun. Tana kaucewa fa.
Tana kaucewa sai buɗe ma shi wannan ɗan ɗan nawa, ba wai shi
mai napep ɗin ba. Shi ɗan da aka
shi sulhu ne yake zo so ya yi tsakanin su.
Sarki, ya ɗauka Zamfarawa ne.
Ya ɗauka mutanen mai da rashin tsaro ya koro suna rigima ya ce Ya zo ya yi sulhu tsakanin su.
ya zo ya yi sulhu tsakani.
Kawai dan sannan ba abin da ya sai saka mai bullet.
Yana dai cewa Esther ta ansa ya ce kauce. Tana kaucewa.
Kaucewa.
Ya buɗe wuta.
Ya buɗe wuta.
Mutum nawa ya kashe ɗan sandai?
Amma mutum biyu.
Mutum biyu ya kashe.
Amma ni dai sai ni na tsaya akan nawa. Ni nawa ga shaida nan, ga Ga gawa nan na zo da ita.
gawa nan.
Kuma ni na ga bai dace ba ni in ba maganar ta wuce haka.
A'a, ina.
Tunda da ni rashin tsaro ya koron daga Zamfara.
Kuma a zo nan.
Na zo nan kuma a biyo ni nan a ce a kashe madanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka ban yadda. Ok, na ukun ya rasu yanzu ko? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma mutanen wannan hall mai albarka gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun zo nan ne saboda wani abun da ya faru da mu.
Masu bibiyan mu, muna godiya. Yanzu labari na ɗaya ne zan saka maku akan wannan yarinya, ko in ce wannan mata wadda ta kai ƙarar 'yan uwanta kotu da mahaifiyarta akan wai abun duniya, har take cewa yayanta ma ɗan fashi ne. To zan saka muku wannan labarin tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da yake faruwa. Duk wanda bai kalla ba, zan saka shi baki ɗaya har tun daga farko har ƙarshe. Muna godiya.
Ni ba mamana na kawo ƙara ba, 'yan uwana na kawo ƙara kan abin da suke mun. Ya za a duk ɗa na gari ya kawo mahaifin shi ƙara ko me ya mashi? Ni ba mahaifiyata na kawo ƙara ba. 'Yan uwana na kawo ƙara shekara 7 da ya wuce akan auren ƙanwana da ya taso. Mama ta zo ta neme ni da shawara da 60,000. Ta ce ya za a yi da kuɗin nan? Don wannan kuɗi ba za su haɗa kayan ɗaki da gado da katifa ba. Sai na ce mata to sai dai in sana'an da nake mu haɗa hannu mu shiga adashe.
To a dashen ma da muka shiga, daga ƙarshe ma ita matar gudu tai. Da biki ya tashi, mamu ta ce ita ba za ta ɗauki asara ba, tunda ina da hanyoyi in san yadda zan yi in biya ta. Sai na ce to a cikin 60,000 ɗin nan me take buƙata amma ta na cikin sadakin yarinya? Sai ta ce tana buƙatar katifa. Sai ba a samu katifa ba, sai na ce mata sai gado. Ta ce a kawo gadon. Na zo na zaɓi gadon da take so na sai mata. Bacin shi na ce kuma sai mene? Na ce tana buƙatar babban jarka na man gyaɗa wanda za a yi cincin ɗin amare. Na ce mata ba kuɗi, sai dai in je in ci bashi. Na je na ci bashin babban jarkan man gyaɗa. Daga ƙarshe ba ban samu kuɗin ba, wurin 'yan man owa can suka kashe magana. 'Yan man owa ta kai ƙara na, daga baya ta ce abin da ne mata bai ishe ta ba. Akwai ɗan man owan da shi ya kashe kes ɗin, ya anshi 60,000 a hannuna ya bata. Ina kuka ya ce akan mene in yi haƙuri, ai mahaifiyana ne, in haƙura in bar mata ko abin da ya fi haka ne. Na ce bacin gadon da na siya da duk abubuwan da aka sa ni, yanzu kuma sai an anshi 60,000 a hannuna. Ya anshi 60,000 ɗin, ya ce ba komai in ƙyale ta. To bacin haka tun daga lokacin kullum sai sun zo da bayan wata ɗaya biyu sun nema na ɗan tara, sai su kwashe min kayan ɗaki, duka ba su ban min komai, daidai da katifan da zan kwanta a cikin ɗaki ba su taɓa ban min ba. Kiwo idan na fara sai su zo su kwashe. Bayan lokuta kaɗan ba ma shiri da 'yan uwana, bayan wata 5 6, dama da na ga an turo ɗaya, ashe a zo ne a ga me na tara. Da sun zo sun ga abin da na tara sai su kwashe. Sai a zo a tsiri kwana gidana kwana ɗaya biyu. Shine wannan karan da ta zo sai ta ce ma 'yan uwana mai cikin me kake buƙata in mata? Sai ɗaya ta ce buhun fulawa da man gyaɗa da injin taliya take so in sai mata ta rinka sana'ar taliya. Na ce gaskiya ban da wannan halin. Ɗaya kuma ta ce ita 100,000 zan bata. Na ce ina na ga 100,000 da zan baki, ni da nake tsaman yashi a ruwa ina saidawa. To washe gari kamar abin arziki sai gashi an yi ƙara na wurin 'yan bijilantin ɗin Mando. Da na je sai aka ce wai an yi ƙara na ana bi na 60,000 na sadaki. Sai na ce to ai 60,000 ɗin ko wata ba a yi ma tun a lokacin ma na biya. Waye shaidu? Na ce akwai shaidu, hukumar da suka yi mana shari'a su suka anshi kuɗin a hannuna suka ba 'yan uwan nawa. To bayan haka aka bincike aka gane eh haka da gaske ne. Washe gari ta tasa 'yan uwan nawa da babban wanmu namiji mai yawo da ƙarfuna. Aka je da nafiya da abokan shi suka yi min duka ranar Juma'a, mijina na masallaci, suka kwashe dabbobin gaba ɗaya suka taho da shi. Bayan Juma'a na biyu, Alhamis na sama kuma haka shi ma ɗan uwan nawa ya ƙara kwasan abokan shi 'yan uwa maza, suka je suka samu mai gidana a cikin ɗaki da adduna su biyar, suka ɗaɗɗaure shi suka kulle shi a ɗaki. Suka ce idan ya motsa za su sassare shi. Suka kwashe sauran dabbobin da nake saida suka taho da su. Dama ni sana'a na yashi da sarin awaki in saida. To yanzu sun mun karkaf, bakin ciki ya ishe ni, ban san ciwon zuciya ba da hawan jini sai wannan karan. In na je wurin 'yan sanda sai a ce in yi haƙuri, sai ma mutane manyan mutane ta kai ta ce a 'yan uwana ne. Daga ƙarshe ma ta ce a ita ta ce a ɗauka, ai ta isa ta ci kayana da ni da kayana duk nata ne. Mutanen al'umma annabi suka ga cutar ta yi yawa, shine suka ban shawara suka ce kotu zan zo, alƙali shine kawai zai iya kashe wannan magana. Shine na zo kotu na shigar da ƙara, na roƙi alƙali ya taimaka min daga wannan karan in samu salama da yanci yadda kowace mace ke samu a ɗakinta. Su daina zuwa suna tara min hankali, suna duka na, suna kwashe min kaddarar da na tara. Tunda domin Allah dukkanmu da ni da su ƴan uwan nawa duk aure muke yi, su ba su iya kaskantar da kansu su nema ba sai dai ni. Ga mijina nan shine shaida, wallahi tallahi kullum ban da lafiya in na sha magani na ji sauƙi sai na shiga ruwa na tsami yashi, kuma ruwan har kai yake sha min. Jiya da yau ne kaɗai ban shiga rafi na tsami yashi ba, shine shaida, kowa kuma ya sani. Kuma game da kuɗin ma suka ce suna bi na, akwai shaidu na biya. Hatta hukuma ma da ta yi mana shari'a ta anshi 60,000 ɗin ta bata.
To ita mamanku ta bayyana cewa akwai lokacin da aka kawo sadakin kanwarki baki biya ba, akwai kuma lokacin da ka je ɗakin kanwarki kika kwashe kayayyakin ta, kuma akwai ita lokacin mama da kina magana kika ce ta yi shiru ba ta yi da ba ta yi shiru ba kika ɗauki icen mangwaro kika buge mata baki.
Ya za a yi duk ya ta yarda ta duki mahaifiyarta? Ranka ya daɗe, idan da zan yi jayayya da mahaifiyana shekarun nan 7, ai ba zan yarda su ci galaba na ba. Duk in sun zo da fitina zan neme su ko in kai ma wani hari in ji mai ciwo. Tsakanina da Allah duk sheri ne, sun yi ƙulla haka ne saboda su samu mafita haƙina wannan kasu biya ne.
Saboda sun ga duk inda aka ina da shaidu, ina da gaskiya, sun yi haka ne don su samu wata mafita. Kuma ni ne imani da Allah, ina tare da Allah, ba za su taɓa samun wata mafita gare ni ba tunda ba su da gaskiya.
Ko ita mamar da ake cewa kin buge mata baki, bakin ta ya
Kan kai da za in duki mahaifiyata? To ko cikin yan uwan na, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ƙanne na ne duka, amma ba wanda na taɓa kama da dambe, wallahi tallahi. Ba ɗan fashi ba ne. Wannan hatsarin da ya yi, tsakanina da Allah, wannan ya zama dole ne a tona asiri, har ɓangaren sata ne da ya aka yi mai wannan abun.
A ina?
A cikin Mandan nan. Akwai matan da suka kwasan makaya, ta zo ta kawo ƙara wurin 'yan sanda, an ba an ba an ba an ba a kawo shi, maman mu ta kawo shi a kashe magana, ba su zo ba. Ka ji dalilin da yasa ita kuma gaba da gaba cikin mutane ta buɗe baki ta ce in dai tana da rayuwa sai ta ɗauki fansa, tunda ba zai kawo kanshi ba. Kafa da idon da ya mata wannan abin a shago sai ya rasa su, a gaban mutane aka yi wannan.
Amma to me ita mama ku ta ce har da ita kika kawo ƙara?
A'a, ya zan kawo ƙarar mahaifiyata tsakanina da Allah da ya halicce ni?
Amma ke yanzu me kike so a wurin shari'a?
Yanzu abin da nake so, haƙina, ba na wancan karan, na wannan da suka kwashe min karkar su bani. Wancan na bar su da Allah, kuma a yi min iyaka da su dan Allah dan Annabi.
Wancan menene?
Wancan kaddara ko yanka su dukkan su a sai da naman su ba su iya biya na ba, wallahi tallahi.
To yanzu me kike so?
Ni yanzu abin da nake so, na wannan karan, dabbobi na da nake bizina ɗina nake siyarwa, da kuɗi na da tukwane na da kayan abinci na da suka kwashe, a yi min iyaka da su, su dawo min da shi, a shiga tsakanina da su, shine kawai.
To amma mama ku ta ce farko da aka kai ki kin ce a ara miki kuɗi saboda ɗakin kina da tsutsotsi, ba ki da wurin kwanciya, aka taimaka miki.
A'a, wannan 60,000 na gaya maka, wallahi tallahi duk sheri ne, duk juya maganar ne suke yi. Ga mai gidana nan, ka tambaye shi, ko a wuta ake nema yana nema, muna rufa mu kanmu asiri.
To amma an ce alƙali ya ce ki yi haƙuri ki daina wannan shari'a, kin ce sai an yi, me ya faru?
A'a, alƙali bai ce ba, ni na neme mata da mu zauna a sulhu, ta ce ita bata yadda ba. Kuma a gaban mutane take tsine mu, shekara na 4 kenan take tsine mu, take cewa in Allah ya yarda, in dai ita ta haife ni, ba zan gama da duniya lafiya ba.
To amma kina ganin ba saboda ba ki kyautata mata ba ne?
To ai ina da shaidu, in yanzu nan a nan take yanke yanzu ka ce in je in nemo ma shaida ya kai 10, zan je in nemo ma shaida. Shaidan da ya kai mutum 10 wa'anda suka san ina kyautata mata, kaf ɗin 'ya'yanta babu wadda take jin daɗi irina.
Burina na zama likita.
Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasata tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun samu ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne kin saka yara a makaranta.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.